Ai duka wanga matsayin kudubi zamani ana samun ai wani kudubi wanda yake wani yanki na aka bashi, amma ka ji an ce gausin zamani, shi gausi ya haɗe duka. Gausin zamani aka ce gausi fa, to shi duniya ba a biyu gudana aka yi san ya wuce sannan a wani. Shine gausin zamani.
Je sa gausun zamanin nan in ya zo shi ba yin su a samu biyu zamani ɗaya, amma wancan nana ya samu.
A ba su biyu. A'a, sai ya wuce sannan a yi wani.
Eh, to caller nan.
Kai wanga kucece kucece wanga ina ji, kana ji ko? Shi wannan kucece kucece gausin zamanin ne kawai za a zo min da shi sai in gane ba shi ba wani kucece wanga in mun kai sai muna yi ba ta yi. Na dai ce ni a gausin zamani akwai wani shahida. Eh, amma in mun kama wayan ga tambayi tambayi duk ba shi ba ne. In mun kai sahi ba dai yadda za a yi ba. Ni kuma ba sauka zai bisa matsayina ba. Ba su yadda kun ban sauka bisa matsayina kenan. In mun kai sahi muna yi ba ta, amma a samu gausin zamani da hito shahi ni shikenan ta kare. Eh, wannan shi na imani ne kawai za a yi. Ai ko Shehu Ibrahim din imani na wasu sun kai, ai wasu ba su imani da shi ba, mu na muka yarda da shi. Mu muka imani, komai aka ce mun yarda mun imani da shi. Shehu Tijjani imani na muka da shi, mu na muka imani, wasu ba su yarda da shi ba. Manzo Allah mu na muka imani da shi, wasu ba su yarda da shi ba. Har yanzu ma suna na har yanzu ba su yarda da shi ba. To wanga abu in mun kai sahi muna wani tambaye tambaye kai a hidda gausin zamani shi ke na ya shahe ni ta kare. Duk wani tambaye tambaye da wani bincike bincike wannan in mun kai sahi muna yi ba su yadda kuma ni ba sauka bisa matsayina.
Na'am, caller, bismillah, cika sauran tambayan nan. Sheikh wai wato bismillah.
Tambaya na biyu shine Sheikh ya ce wai shine wato Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma shi kuma ne shi al-Imam Mahdi wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da bishara cewa za su zo da ƙarshen zamani. To abin da nake so in gane shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisai cewa shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai soko ne. Cikin wani hadisi ya ce innahu nazilun, wani wuri kuma ya ce kama yanzilu Isa ibn Maryam. To shi shehun kuma ya soko ne ko da an haife shi? Inda an haife shi, to yaya zai fassara shi wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa shi Annabi Isa alaihi salatu wasallam zai soko ne, sannan kuma in ya soko zai tadda Imamu Mahdi, fa yaqulu amiruhumul Mahdi ta'al salli bina. Wato zai tadda wato Imamu Mahdi yana na ya riga ya shi duniya. Shi Imamu Mahdi ya ce ma Annabi Isa, zo ka ba mu sallah. Shi Imamu wato Annabi Isa ya ce mai a'a, ba zai ba da sallan ba. To shi kenan kaga mun samu mutane biyu na ga kenan, Annabi Isa da kuma Imamu Mahdi. Sannan kuma Imamu Mahdi ya riga ya shi Annabi Isa zuwa duniya. To farkon tambaya shine shi shehu an haife shi ne ko dai ya soko ne? Sannan kuma idan ya ba da wannan jawabi, shin ya za a yi a tara Imamu Mahdi da shi Annabi Isa cikin shi? Alhali kuwa ga hadisi yana cewa Imamu Mahdi ya ce ma Annabi Isa, zo ka ba mu sallah. Ta yaya wannan zai analyze wanne ba ya make shi ya bari make sense to wato mutane na?
Brilliant, brilliant. Dan uwa da ka kira from ina ce Jordan kenan ko?
Daga Qatar.
Qatar, da Qatar. Mun gode, Allah saka maka da alheri. Kare a dibiya mu make sure kaman Sheikh ya samu tambayan nan duka cikakke. Sheikh, ina ce ka ji tambayan da yi maka. Eh, wai a yi mishi bayani. Bismillah.
Maka ni ce wani kuce kuce mun kai sahe ba shi ba ta karewa. Isan shehito, Mahadin shehito, shi kenan kaga an taushe shi na daga nasa haka na. Ni dai na ga muku, ni na ga mu duniya ni ne. Ni ne Isan kuma ni ne Mahadin. Ba ni ne gausin zamani. Dama cikakken zuhuri su yan faila sun san cikakken zuhuri gausin zamani. Duk wanda ce gausin zamani yake an san shi ne mai gadon wannan kujerar. Kuma sun san cewa shi ne ba abin da amma sai mai gyara fa. Shi ne mai gyara. Kuma shi Shobra ya faɗa. Wa yati masihu wa rijalu rijaluhu bidini Imam al-Hashimi yatadayyanu hunalika amma fa la shakka lan tara siwa arifin billahi wa shar'un mutaqanu. Har inda yake ta wa yatimu Isa la takunu wilayatan bu'arin ma taruhi wal hayru yudfanu. Shi Shobra haka yake faɗa. Annabi Isa yana zuwa, kuma in ya zo zai addini ne da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa rijalu, duk inda wasu mazaje suke na kirki masu tsoron Allah, sai ka tsike cikin mutanen shi na saboda gyaron zukatansu. Sannan hunalika ammal faila, sannan wannan lokacin ne faila za ta gama ko ina. Ba ka jin kwasa Shehu Ibrahim, ba ka jin kwasa Shehu Ibrahim. La shakka lan tara, ya ce ba kun ba ka samun kowa sai wa arifan, sai arifi masani Allah. Halin da yake cikin yanzu. Sannan inda yake cewa waya tabu Isa la takunu walata, in Annabi Isa zo, to da bakin shi ne shikenan wilaya ta kare, babu wani waliyi wanda zai zo baya gare ya ce ya zo ga Allah ya aiko shami. A da bakin Annabi Isa wilaya ta kare. To yanzu an zo da ce kuma shi ma an ce duniya ba ta tashi ko ta rage wuni ɗaya ne, ba ta tashi sai Allah ya aiko namiji, sunan shi sunana, sunan ma'aihin sunan ma'aihina, ko ba haka ba ne? Yau ga na zo na ce muku ni ne gausan zamani, sannan sunana Mustafa, Muhammadu Mustafa. Sunan ma'aihina na gaya muku Abubakar, laƙabi ne ba suna ba ne. Abubakar ainihin sunan shi Abdullahi, ainihin sunan Abubakar Abdullahi. Ni ga ni Muhammadu Mustafa, ga ma'aihina Abdullahi. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan duniya ba ta tashi ko ta rage wuni gudana sai ai wannan namijin ya hito. Mutane musu ba shi kai ka, bai kamata ba. Gani na wada don haka in akwai wani da hito shahin, to shi na nika saurara kawai, ni ba wani abu na hita na ce gausi nake. In akwai wani gausi shi hito shahin ta kare, babu wani magana.
Na'am.
Amma wanga kuce ce kuce mu kai sahe ba ta karewa.
Masha Allah, kuna sauraron mu. Kuna sauraron mu Kibla FM, suna na Fuad Umar. A Gausu Al Mustafa, kagan dan wanda ya kira daga Qatar, yayi wani magana wanda yake da very very tricky, kuma yana da very complicated. Wai ai akwai hadisin da manzon Allah ya ce wai Imamu Mahadin ya zo, sa'annan Annabi Isan ya zo. Wai wurin tsallama sun gamu, a shi Mahadin ya ce ma Annabi Isa, "Ba mu sallah." Annabi Isa kuma ya ce, "A'a, kai ka ci gaba ka ba mu sallah." Wani magana haka na. To wannan magana na nufi yana nuna cewa kaman Mahadin da Annabi Isan mutane biyu ne, ba mutum ɗaya ba ne, in dai mun fahimci. Amma kai kana nufin kaman kai ne biyun duka. Ya za mu yi da wannan hadisin nan, ko dai hadisin nan da'ifi ne?
Mu ina sauraron su da Madin da Isa, ina sauraron su. Ni dai ga na haɗa muku nina, amma ina da na har zuwa tashin kiyama ina sauraron su. Hitowar su. Wannan shine magana, shine magana. Wannan maganganu ba su karewa in mun kama mai sai gari shi waye. Amma a hito da Isa ko a hito da Mahadin ko a hito da gausin zamanin shine kawai muradi.
Ina ce ga wani caller.
Na san ta lalle.
Wani caller na kan line, ina da imani kamar kila zai zo kawo wani dalili da hujja, shi mai zo claim ya so mu duba fact shi. Salamu alaikum caller, sunanka da kuma inda kake kira. Wai in ji Sheikh, wai ka zo da dalili ka aje ka ce ka kuma Mahdi ne, ko kai ne gausun zamanin nan, ko kai na Nabi Isa nan. Ka zo ka claim ne ko dai a'a wani tambaya za ka yi? Bismillah.
Kibla FM, salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad, ni ne kuma Malam Aminu, kuma ni almajiri ne daga Frankfurt, Germany. Na koma na kira kuma.
Ba ka zo ka declare ka kuma Mahdi ne ko dai a'a wani tambaya ne?
Haka ba ne. Kan na malam ke zagaye-zagayen nan, kaga yana magana da masu saurara ne, ya kamata mu fahimci malam wani matsayi ya saya da kanshi. Ya saya matsayin Annabi Isa ne, Mahdi ne, gausu ne, yana na domin tambayan da na yi da malam game da batun Annabi Isa da muka sani, Allah ya bashi mu'ujizozi, ya yi kaza, ya yi kaza. She malam ke cewa wai sai dai in kana cikin shi, kai imani da su, kai imani da shi, sa'an nan zai yi. Tambayan da nake so yi da malam, mutanen da Annabi sai musu mu'ujizozi nan dukka sun imani da shi ne sa'an nan ya musu wannan mu'ujiza? Tambayan da nake so da malam kenan. Kuma cikin tambayan da amsoshin da malam ya bayi, na ji malam na cewa eh, shi ba annabi ba ne. Kuma wani wuri kuma shi ce shi Annabi Isan ne. Ya fito muna fili mu san shi ne wa, kuma ya bayyana muna ga gausun zamani, ga Mahadi, ga kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya ce shi ne Annabi Isan nan.
To.
Bismillah, gausu.
Ai, la nabi ba'dahu. Kina ba manzo Allah babu wani annabi wanda zai to shi annabi ne. Kenan Annabi Isa ma ba wai zai zo da rigar annabta ba ne. Zai hito waliyi ne fa. Dan haka ba zai hito da rigar annabta ba ne, zai hito waliyi ne kuma ƙarƙashin musuluncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka batun annabi, ni ba annabi ba ne.
Ni gausin zamani ne, ba annabi ba ne. Kuma shi Annabi Isa da kaca zai dawo, kuma wai zai sabko, har duniya ta tashi ba ganin Annabi Isa ya sabko. In dai sabko ku ga ya sabko liyo liyo da sama, wai an ce zai sabko ne, har duniya ta tashi ba ganin haka. Tashi ne zai yi kuma a haihe shi, haihuwar shi za a yi kuma ya tashi. Ta haka ba wannan ba ne. Zai tashi ne waliyi, ba zai hito da riga annabta, kuma ba cikin kirista zai zo ba. Zai zo tayi ne cikin musulunci. Kuma ni musulmi ne, ni dan ɗarika Tijjaniya ne, ni dan faila ne, mabiyin Shehu Ibrahim ne.
Masha Allah, mun gode. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Za mu back to the phone line.